A ƙoƙarinta na rage wa 'yan Najeriya matsanancin tattalin arzikin da suke fuskanta, gwamnatin tarayya ta faɗaɗa shirinta na siyar da shinkafa a farashi mai rahusa ga ma'aikata a faɗin ƙasar nan. Shiga ta zo ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a faɗin jihar Zamfara, inda aka dukufa wajen tantance ma'aikatan da suka fito daga ma'aikatu, hukumomi da sauran sassan gwamnati daban-daban, haɗi da cire ma kowannensu kuɗin shinkafar, wato ₦40,000, daga katin cire kuɗi, wato ATM card, don su amfana da shinkafar mai rahusa. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka zanta da labarun NTA jim kaɗan bayan cika ƙa'idar ta samun shinkafar mai rahusa sun yaba wa gwamnatin tarayya bisa fito da shirin.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ma'aikatan gwamnatin tarayya, saboda halin da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa da kuma tsadar abinci. To, ba ƙaramin tunani gwamnatin tarayya ta yi ba na tallafa ma ma'aikata da wannan shinkafa. Ga an ba da ita akan rangwame na kuɗi ₦40,000.
Next time in za a yi wannan abun, a yi ƙoƙari a rarraba abubuwan saboda kowa ya samu, kuma a kawo su yadda aka ce kowane staff ko ministry a san adadin mutanen da aka gare ta, sai a ba ta adadin abun da take buƙata.
To sai dai bincike ya nuna ba a samu shinkafar daidai da adadin ma'aikatan da ke jihar Zamfara ba, wanda hakan ya sa da yawan ma'aikata ba su iya samun buhu ɗaya ba kamar yadda suka yi tsammani.
Abin da na sani, kamar ofis ɗinmu muna da mutane za su kai kusan mutum 90. Amma adadin abin da aka bamu ƙwaya 45 aka ce aka bamu. Ya kamata a duba wannan.
Muna da staff 62, amma ga shi yanzu mun samu slot na mutum 30. So saboda haka muna kira ga federal government, next time in za ta kawo, ta kawo gaba ɗaya da kowa zai samu.
Ya kamata zuwa gaba in sun samu ne, idan aka bayar irin haka aka ce za a cire kuɗi, to ya kasance a cire shi cikin albashin mutum.
A halin da ake ciki, ma'aikata daga sassan gwamnatin tarayya daban-daban na ci gaba da bayyana ana tantance shaidar su ta zama 'yan ƙasa da kuma na wuraren aikinsu, tare da biyan kuɗaɗen shinkafar mai rahusa. Ana fatan shirin na siyar da shinkafar mai rahusa zai haifar da gagarumin tasiri ga rayukan ma'aikata, kamar yadda suke kira ga gwamnatin da ta fito da ƙarin hanyoyin bunƙasa jin daɗi da walwalarsu. Halliru Muhammad Umar.